Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 43 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi Excel. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan yi bidiyo guda 50 tun daga farkon Excel har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Yau bidiyo namu, insha Allah, za mu bayani kan yadda ake removing na duplicate a cikin Excel. So da yawa za a kawo ma data ko za a kawo data wadda wannan data ɗin tana da duplicates da yawa a ciki. So for you to trace the duplicate or in order for you to remove the duplicate, akwai hanyar da ake bi a cire su automatic, ba sai ka tsaya bin su ɗaya bayan ɗaya ba domin ka cire su. Mu sani idan data naka tana da columns da yawa, maybe kamar wannan data da muke gani, akwai sale person, akwai days, akwai daily sale. So idan za ka yi removing duplicate, you make sure muddin za ka yi removing duplicate, kasance dole abinda za ka cire, duplicate da za ka cire, kasance ya yi tallying da duka waɗannan columns, maybe the same name, the same day and kuma the same daily sale. So shi zai sa ya yi maka removing duplicate. In kuma a'a, wani column ɗaya ne kawai kake so ka cire duplicate nashi, for example wannan kawai, so you just need to highlight it. So in order for us to do it, just highlight the column ko ka yi clicking daga heading nashi, sai ka yi highlighting har zuwa ƙasa. So da ka yi clicking nan, sai kawai ka zo nan sama inda kuka an rubuta data, sai ka danna data, sai ka zo nan za ka ga rubuta remove duplicate. Just click on it. Zai tambaye ka expand the selection, continue with the current selection. Just click continue with the current selection, sai kawai ka sa remove duplicate. Kun gani, current selection mu column in wannan ne kawai, sale person. So just click OK. So ya yi removing gaba ɗai duplicates ɗin da muke da su, ya ban muna mutum uku kawai, su ne kawai waɗanda ba mu da duplicate nasu. Da haka unique value ɗin mu mutum uku ne kawai, duka ya cire muna su. So idan za ku lura, lokacin da muka yi remove, muka yi continue, muka sa remove, za ku ga zai gaya muna mutum nawa ya cire. 25 duplicate aka samu a wurin, sannan ya yi remove su duka. That is 25 duplicate values found and what? Removed. Three unique values remain. So su ne waɗanda suka rage, abu uku ne kawai unique. Da haka sunaye uku ne kawai gare mu a nan ciki. So likewise, idan muka zo wurin dates, shi ma idan muka yi clicking remove, muka yi continue with the current selection, shi ma days kawai. Idan muka yi removing, zai ban muna days guda bakwai kawai: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Gaba ɗaya zai muna removing waɗannan duka. So wannan shi ne. So haka ake removing duplicates. So idan muna buƙatar mu yi removing duplicates wanda ya tallying gaba ɗaya da waɗannan, yanzu misali idan na yi highlighting duka data namu, na ce remove duplicate, ya fito ma haka ba. Idan na sa OK, no duplicate found. Saboda mi? Babu inda suna da days da daily sales suka yi tallying. Amma let me just apply something. Let me just put this Ibrahim Hamza. Let me just come and put it here. So now we have Ibrahim Hamza, Thursday da kuma 58,000. Nan ma we have it. So let's apply duplicate mu gani. Idan na highlighting duplicate nawa, saboda yanzu three cells in duka columns ɗin da muke da su guda uku duka suna the same. So idan na applying, zai mar removing duplicate guda ɗaya. Da haka zai cire wannan da na sa daga baya, ya hita, ya bar mun wannan. So dole duk lokacin da za ka yi applying duplicate, in ka san cewa za ka yi apply ne across all the columns, sai kasance dole kasancewa zai yi tallying, dole sai columns ɗin su yi tallying the same. Amma idan kana so, misali yanzu an kawo data mai BVN kawai, nan cell in BVN kawai za ka yi removing duplicate, ko kuma mai account number, saboda most of the people za su iya sa account number da tasu the same su sa ta wurin wani abu. So da kai clicking cell ɗin account number, shi kadai za ka ɗauka. So when you take it, for example, just click remove duplicate and continue with the current selection. Just remove. If there is any duplicate, it will remove any duplicate only on this cell. It apply only on this cell. Sannan ka zo ka yi sauran. So wannan shine yadda ake removing duplicate a cikin Excel.
Da fatar kuma wannan ya amfana. Sannan wanda bai gane ba sai ya sake kallon wannan bidiyo. Da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.